Assalamu alaikum, barkan ku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Sunana Hamza. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zan yi magana ne akan wani wato airdrop da aka yi a cikin Satoshi application, wanda wannan airdrop din mai suna OEX, wato OpenEX. Akwai sabon application ɗinsu wanda suka ba da, wanda wannan application ɗin a ciki zaka je kai testnet ɗinka, a ciki zaka je kai quiz answers ɗinka. So akwai link ɗin Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon ko kuma a ƙarƙashin comment ɗin wannan bidiyon, wanda idan ka shiga wannan link ɗin zai kai ka cikin Telegram channel namu. A nan zaka samu ansoshi na quiz, sannan kuma zaka samu link wanda zaka ɗauka domin kai downloading application ɗinsu. Bayan ka yi downloading application ɗinsu kuma, a ciki a wannan bidiyon zaka koyi yadda zaka yi answer question ɗin, yadda zaka yi submitting wato email address ɗinka, yadda zaka yi submitting na wato Twitter naka da komai da komai, saboda wa'annan process ɗin su ne suka ce za a bi. So don haka idan ka fara kallon wannan bidiyon, ka kalle shi daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda abin yake. Idan kuma kai baka fara amfani da Satoshi ba, Satoshi application wato ita application ne wanda yake kawo airdrop, sahihan airdrop masu kyau, wanda kuma ya kamata in dai kana harka ta mining, so kai downloading na Satoshi application ka aje cikin wayanka, domin duk lokacin da suka gama da wannan airdrop din suna ƙara kawo wani sabon airdrop ne. So yanzu zan aje link din shi ma Satoshi a cikin Telegram channel namu. Kai tsaye zaka iya ka shiga ka ɗauki link din, sai kai wato downloading, sai kai ma ya kasance kana mining duk wani irin coins din da suka kawo a ciki. Wannan coins din da nake magana, gobe za su fara airdropping din shi, wato gobe za su fara rarrabawa mutane. Don haka ka dage ya kasance ka yi testnet, ka kasance kuma kana da wato 0.02 ko kuma 0.2 ko a cikin wato wallet address din. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application nasu OpenEX. A nan za a yi testnet, sannan kuma ina tunanin a nan ma za su sanya coins ɗinsu. Maybe daga nan za ka iya canjin coins ɗinka, ka ɗauke shi ka tura shi wani wuri. So wannan link ɗin za ka shiga cikin Telegram channel namu kai tsaye, akwai shi a ciki, ga yanan wurin mun aje shi, wato OEX wallet. Kawai sai ka danna kan shi. Kana danna akan shi, za ka ga zai kawo ka nan wurin, sai ka danna wannan, gashi nan, download from Google Cloud. Kana danna download from Google Cloud, zaka dan bashi lokaci. Da zaran ya gama downloading, ya gama sabke komai da komai, sai kai installing din shi. Da ka installing din shi, kawai abin da zaka yi, sai ka koma sai ka shiga wurin. Bayan ka install din sai ka koma sai ka buɗe shi. Da ka install din shi, gashi nan, sai ka danna nan ka buɗe shi, open. Kana danna shi haka, wani lokacin zai dan tsaya na ta maka searching, ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka. Kowa ya san cewa ana samun matsalar network yanzu. So idan yi maka haka, za ka ga akwai sign up, sannan kuma akwai import. So a shawarce ka yi importing kawai, ka ɗauko wato phrase key ɗinka ko kuma secret key ɗinka daga MetaMask, kawai ka yi importing ɗin shi. A wannan shine zai fi maka sauƙi. Kawai sai in danna nan wurin import. Ina danna wannan import ɗin, abin da zan yi kawai, ga aka ce import wallet, gashi nan, import your wallet private key or numeric. So idan ka san inda ka aje private key ɗinka or numeric ɗinka na wato na, gashi nan da suna na MetaMask, kawai sai ka ɗauko shi ka sa shi nan wurin. Idan kuma baka sani ba, so zaka tafi. Yanzu zan buɗe MetaMask, zan gwada maku step by step yadda zaka ɗauko. Gashi nan MetaMask. Idan ka buɗe MetaMask ɗinka, kada ka sake ka ba wani wato private key ɗinka na wallet ɗinka, saboda wannan private key ɗin za a yi amfani da shi domin a cire maka kuɗin da ke cikin wallet ɗinka. So don haka a kiyaye da kyau. Ni ma yanzu kawai zan gwada muku step ɗin ne, sannan zan ɗauko shi sai in je in sanya. So za mu ɗan jira MetaMask ya gama buɗewa. So da zarar MetaMask ɗinka ya buɗe nan wurin haka, dama ni ina kan wurin testnet ɗina ne, kawai sai ka danna gashi nan wurin settings. Kana danna wannan settings ɗin, za ka ga ya buɗe maka nan, sai ka ƙara danna gashi nan wurin security and privacy, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa security and privacy, gashi nan wurin za ka ga secret wato recovery phrase backup, sai ka danna wannan wurin reveal secret. So sai in danna su haka. So za su ɗan yi maka wasu 'yan questions wanda suna so ka ga ka bada ansa. Aka ce, "If you lose your secret recovery phrase, MetaMask get back it for you, can't help you." So idan kai losing wannan abin nan naka, MetaMask ba za su iya taɓa taimakon ka ba. Ko sai ka danna akan wannan, za ku ga ce maka right, sai ka ƙara dannawa nan wurin "If anyone, even a support agent, asks for your secret recovery phrase, you are being scammed." So da an tambaye ka, wani ce maka ba da secret abin nan ɗinka, so you are totally being scammed. So sai ka danna masu wannan shi ma, you are scammed. So za ka ga ya ce maka haka. So kawai sai ka danna continue.
Kana na continue, saboda tsananin security ɗinsu again kuma za a ce to ka sanya password ɗinka na MetaMask ɗinka, sai ka sanya shi nan wurin. So zan sanya password ɗina yanzu, zan kwashe kuma nawa. Kowa dai in ya kalli wannan step ɗin, iya nan zaka yi. So ni ma yanzu zan sanya password ɗina, sai in ɗauki nawa, sai in je in sanya. So da ka sa password ɗinka, za a ce maka hold to reveal. Nan wurin kawai zaka danne kai holding. So ba zan iya gwada ma kowa wato nawa ba, nan kawai dai zan yi holding. Zaka danna wurin ne, zaka ga yana jujjuyawa kuma zai buɗe maka, sai ka ɗauka. So kamar yadda kuke gani, har na riga na yi copy ɗin nawa. Yanzu zan dawo cikin OEX kuma, gashi nan wurin. A nan OEX zan danna nan wurin, sai in danna paste. So ga su nan, wannan shine nawa ni yana nan wurin. So sauran akwai su, so amma dai ba zan iya gwadawa ba, amma zan danna paste a nan wurin. Zan ɗan yi pausing ɗin bidiyon kawai, sai in danna next. In dai ka kwafo daidai, komai da komai lafiya lau yake, zai yi. A nan wurin zaka danna, gashi nan, sai in danna paste a nan. Abinda na kwafo can kawai zan danna paste. So da kayi wannan, zai tambaye ka kai creating wato wallet unlock password na wannan OEX ɗin kenan. So zan zaɓi password ɗin da nake so na wannan OEX ɗin, sai in sanya. So da ka gama zaɓar password ɗinka, sai kawai ka zo ka danna wannan wurin, gashi nan, done. So congratulations, kana danna done, congratulations, za ka ga buɗe maka haka. A wato ni testnet ɗin da na yi a cikin, wato ka tabbatar da cewa wallet ɗinka wanda ka yi testnet tun wancan kafin su buɗe application ɗin su, a cikin wancan wallet ɗin kai ma ka ɗauko kai wannan shine kai attaching. Ni wannan wallet ɗin da ni testnet ne, za ku ga cewa akwai a wato 14 point something dollars a ciki, wanda in ka duba nan wurin, gashi nan ina da 11 point something dollars. Sannan kuma OEX ina da kusan a wato 3.2. So duka dai wannan testnet ne, ba wai asalin real kuɗin wannan abun ɗin ba ne ba. So idan ka taho nan ka danna wurin hub ɗin nan, gashi nan, taɓa muku nan wurin hub, za ka ga cewa akwai shi, akwai swap, akwai kuma gashi nan wannan faucet ɗin nan. So idan ka taɓa nan wurin, alal misali haka, za ka ga "You have passed the simulated KYC test and the 10 long testnet USD has been sent." So idan dai dama ka riga ka ansa question ɗinka a cikin wancan, tun a wancan wanda muka koya, so abin da kawai zaka samu kenan, nan zai gwada maka haka. Idan kuma baka ansa question ba, so zai baka dama ya ce a wato ka ansa questions ɗinka, domin kuma a idan ka amsa question shine zaka samu wannan. Akwai wurin bot nan wurin, zaka ga amma sun ce coming soon a wannan wurin, ba su buɗe shi ba. Amma a can wurin in ka je kai following wancan step ɗin da muka ba da na wato a cikin MetaMask, shi kuma zaka iya amsa wannan. So idan ka danna nan wurin trade, zaka ga cewa yanayin yadda za a yi trade ne. A nan wurin zaka iya kai exchanging OEX ɗinka zuwa USDT lafiya lokaci da shi, ka saida shi ba tare da wani abun nan ba. So a cikin wannan OEX ɗin zaka iya duka wannan swapping ɗin, zaka iya kai converting abinka, zaka iya trading a ciki da sauransu. So su ma dai sun buɗe wallet ɗinsu mai kyau, wanda a wannan ne ake tunanin cewa wannan OEX ɗin zai daraja sosai a kasuwa. Idan ka danna wurin mission ɗin nan kuma, za ka ga akwai mission kala-kala waɗanda za ka yi a wurin, wanda kuma ana so kowane a ya kasance ka yi completing ɗin shi a cikin wannan abun nan ɗin. So mission na farko shine gashi nan, Twitter mission. Idan ka danna Twitter mission, za ka ga cewa zai kai ka ya buɗe maka. Duk mission ɗin da ka danna shi zai kai ka, sannan kuma za ka ga guidance ɗin menene abin da za ka yi a wannan mission ɗin. So ya danganta da yanayin ƙarfin network, wani lokaci network ɗin bai da ƙarfi. So bari mu gani. So kamar yadda kuke gani, wannan Twitter mission ne, aka ce username. So gudun kada kai mistake, ka je Twitter ɗinka ka ɗauko ka kwafi username ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So yanzu gashi na tafi Twitter ɗina, kawai zan danna can, sai in danna nan, gashi nan ya buɗe min, sai in yi copy na wato asalin username ɗina na Twitter. So bari in danna edit profile, sai in copy username ɗin direct. Sorry, back Twitter. So gashi nan wurin @KaitaOnlineTech, kawai sai in zo nan wurin. @KaitaOnlineTech, wannan shine Twitter na. Kawai sai in danna next step, zan danna next step. So daga nan suka ce "Posted a X status, copy the content below and post it on the X." So suka ce in yi copying wannan content din, sai in je in yi pasting din shi a Twitter. Alal misali, na tonan kawai na yi copying, gashi nan wurin post haka, sai kai pasting din shi, sai in sake shi haka. So za ku ga cewa gashi nan wurin yana wato posting. So da zaran ya gama posting kuma, gashi nan ya yi posting, sai in yi haka. To zaka kwafe wannan posting din da kai ne Bari ya tsaya sai mu kwafa ku gani. So kamar yadda kake gani, da zaran ka yi posting ɗin, sai ka danna kuma wannan wurin inda na ɗan taɓa, gashi haka zai buɗe maka nan, sai ka danna a copy link. Ya danganci da wace kala kake amfani. Gashi na yi copy link, sai ka dawo nan wurin, sai ka sa shi a nan wurin. Gashi link ɗinka da kai tweeting, shi za ka sa wurin. So idan ka sanya, za ka ga ya nuna maka haka a wato checking status, sai kawai ka danna check status ɗin nan. Ina zuwa, gashi, sai ka danna check status. So da ka danna check status, za ka ɗan jira shi. Gashi nan ya nuna min cewa finish mission, kawai sai in danna nan finish mission a halin misali haka. So ko ka danna bai baka, ɗan danna kaɗan, sai ka ɗan jira shi. So za ku ga cewa gashi nan wurin a ya nuna min mark, that means Twitter mission ɗina yayi lafiya lau. So kuma sai in tafi back, sai in tafi wani mission ɗin kuma. So yanzu na gama Twitter mission, ga kuma email mission, zan danna shi kan haka. So ina ɗan danna shi, zan ɗan jira shi shi ma ya gama buɗewa. So dai kawai wannan missions ɗin ana so ya kasance kowane ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ka danna ka gama. So kamar wannan a Z mission ɗin, za ku ga cewa abin ne na quiz da aka yi a kuma shi successful, an riga an yi. So kowane in ka buɗe na Twitter ne wanda na gama. So idan ka buɗe kowane zai ɗan yi loading. Nan kuma na email ne, shi ma ana da buƙatar in ka buɗe ka ɗan jira shi, ka yi submitting email ɗinka ya gama. So duka in na ce sai na bi su ɗaya bayan ɗaya, bidiyon zai yi tsawo sosai. So daga wannan kuma kawai za ka gani wurin settings ɗin nan, a alal misali nan. So daga nan wurin shikenan, babu wani abun da kuma ake buƙata ka yi a nan wurin, komai ya yi daidai. Akwai bidiyon ɗinmu ta farko wacce za ka je ka yi testnet a cikin MetaMask, tana cikin a wato channel ɗinmu na Kaita Online Tech a YouTube, za ka iya ka kalla. Sannan kuma za ka iya ka samu link ɗinta a cikin Telegram channel namu duka. Bayan ka kalli wancan bidiyon kuma, sannan za ka zo ka yi wannan. Allah Ubangiji sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, amin.